الشيطان الرجيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwa musulmi bayan Allah, barkanmu da wannan lokaci. Na sake dawowa a karo na biyu. Alhamdulillah, muna godiya wa Allah maɗaukaki wanda cikin hikimarsa da yassarewarsa ya sa sunna a koda yaushe al'umma suke daɗa fahimtar ta, suke gane ta. Na dawo ne a karo na gaba domin tura ƙalubale zuwa ga 'yan ɗariƙa da kuma tambaya. Wai da Allah, 'yan ɗariƙan Tijjaniya na jihar Sokoto, wai baku da malamai ne? Na ga kwangilan da farko an sake a hannun ɗan daba, ɗan jagaliya da shi da mutanensa. Lokacin da kuka ga akan ba za ta cimma ruwa ba, sai aka ɗauki kwangilan aka sake juya ta, ta tare da cewa shi bai fasa hayaniyarsa da hauragiya da hauka da borin kunya ba. So kwangilan yanzu kuma kun koma kun sake ta wa 'yan fim. Ku rasa waɗanda za su zo su kare muku addinin ku sai 'yan fim ɗin Hausa, 'yan Kannywood. Idan fahimtar ku ita ce abin da kuke faɗa kuma babban burin ku kenan, ku tabbatar da wannan fahimta. Ai malamai za ku turo. Malamai za ku turo su zo su yi. Amma yaya za ku saki abu hannun 'yan jagaliya, 'yan washin wuka, 'yan yawo da adda, 'yan sara suka, 'yan kashe mutane a cikin gari, ku sake musu harka na aƙidar ku? Wannan abun kunya ne babba. Kuma wallahi kun ba da kunya wa duniyar ilimi. Wallahi kun ji kunya. Wallahi 'yan Tijjaniya na jihar Sokoto, wallahi kun ji kunya. Wallahi kun yi abun kunya a idon duniya. Yanzu ku da malamanku ba za ku iya kare aƙidar da kuke kai ba. Bayan an ci ku a yaƙi akan Tijjaniyan, ba ku iya bata kariya. Sannan kuma yanzu ta kai matakin fahimtar da kuke ganin fahimtar ku ce, ita ma ba ku iya kare ta. Wala an ji kunya, ba ƙaramin jin kunya ba. To sako nake so in isar wa 'yan Kannywood, mutum biyu da suka fito suka yi maganganu. Mutum na farko ya fito ya yi zage-zage, ya yi tsinuwa, ya tsine wa sahabban Annabi, sahabin Annabi Anas bin Malik da ya rawaito hadisin. Ya kuma zagi Annabi, shi da ya faɗi hadisin. Kazalika kuma ya tsine mana, ya tsine ma kowa. Ya ce in an yi kokonto akan tsinuwar da ya yi, to wanda ya kokonto shi ma kafiri ne, ko shi ma tsinanne ne. To ai dama kai kan dama tuntuni tsinanne ne, kuma dama kai ɗin kafiri ne, kufurul qasdi. Akwai kufurul qasdi da ka hau kai. Dalili shine, ai akwai fim da kai ka fito a matsayin arni. Ka san matsayin mutum yayi fim ya fito a matsayin arni? Fim ɗin da kai ka fito a matsayin arni ya gwada kai arni ne. In baka sani ba ka sani. Yawa, barin gaya maka, barin karanta maka hukuncin a taƙaice ka ji. Hukuncin mutum ya fito a matsayin arni kuma alhalin shi abu nufi ya fito a fim yana bautan dodo, ya fito a fim a matsayin Krista kuma shi musulmi ne, amdan, da gangan, hukuncin sa shari'ar musulunci. Wani irin maganganu malamai suka yi da matsaya na ilimi? Malaman addinin musulunci sun yi bayani akan cewa man qala an nafsihi innahu kafiran amidan, innahu kafirun amidan, wanda ya ce wa kansa shi kafiri ne da gangan, ko ana magana ana magana sai ce in ba kaza ba ya mutu kafiri, ko in ba kaza ba shi kafiri ne, ko ka je ka fito a fim a matsayinka da kafiri, ko ka fito a Krista, ko ka fito a mai bautan dodo, ba muhtaran, a zaɓinka ka zaɓi ka fito a matsayin Krista a fim ɗin, to ka zamo Krista. A zaɓinka kada yadda ka zamo kafiri mai bautan dodo, ka zamo kafiri a fim ɗin. Baligan, kana baligi, aƙilan, kana mai hankali, ba dole aka maka ba, wa wa'iyan, kana cikin nutsuwarka. To babu shakka duk wanda faqad ata qaulan muharraman, duk wanda ya faɗi wannan maganan ko ya je ya kutsa cikin wannan aikin, to ya zo da aiki na haramun, wa waqa fi ridda, kuma ya faɗa cikin ridda, wal kufril akbar, kuma ya shiga babban kafirci.
Al-mukhriju anil milla, wanda yake fitar da mutum a addinin musulunci. Kuma ai akwai Malam Aminu Daurawa ya taba gaya muku akan cewa mutum ya fito a fim a matsayin kafiri, to ya zama kafiri, ba a wasa. Saboda inda musulunci ya baka dama ka iya masalta kanka a matsayin kafiri ko a tambaye ka ce kai krista ne, shine a yayin da ka shiga cikin tsanani. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, walakin man sharha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah. Yayin da ana tafiya ka samu kanka a ƙasan da ba ƙasan musulmai ba, aka tambayi wannan me sunansa, ya ce sunansa Muhammad, kana gani a gaban ka aka harbe shi. Sai aka zo aka tambaye ka, kai sunanka wa? Sai ka ce sunanka Emeka. Me addinin ka? Kace Kristanci. Aka barka ka wuce dan baka kama da su. Wannan kana nan a matsayin ka na musulmi. Amma haka kawai, haka kawai, haka kawai ka fito a fim ka ce kai kafiri ne, to kai kafiri ne. Haka kawai ka fito a fim ka ce kai mai bautan dodo ne, to kai mai bautan dodo ne. Haka kawai ka fito a fim ka ce kai krista ne, to ka zama krista. Da haka bayan wannan in wa'azi kai maka sai ka musulunta. Saboda haka maganganun da kake yi maganganu ne na jahilci, maganganu ne na jahilci. Saboda haka malamai sun faɗa suna cewa a mawani'ut takfir la yahkumu bil kufri idza kana al qa'ilu mukrihan. Abubuwan da suke hanawa ka zama kafiri shine idan an maka dole, aw faqidan li wa'yihi, ko kuma kame ne, ko ka rasa hankalinka, wa aqlihi, ko kuma ka rasa tunaninka da hankalinka, li shiddatil ghadabi, saboda tsananin bacin rai sai ka ce ma ka fita addinin. To wannan ba da zaɓin ka ba, to wannan yakan sa a baka uzuri. Amma in ba haka ba, a fim da zaɓin ka ba wanda ya ma tilas, a fim ka fito ka ce kai kafiri ne, to kai kafiri ne. To yanzu kai da ka fito kake cewa Malam Musa Lukuwa kaza ne, malaman da suke da wannan fahimtan tsinannu ne, kafirai ne, to ai dama kai da kanka ka fito a fim ka ce kai kafiri ne, to kai kafirin ne dama, baka musulunta ba. Kai da kanka ka kafirta. Kai da kanka ka fito a fim kana bautan dodo, kuma kai mai bautan dodo ne, ko baka musulunta bayan fim din ba. Ka fito a fim ka ce kai krista ne, kai krista ne, yanzu sai ka musulunta. Saboda ba a wasa da addini, ba a wasa da addini. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Cewa Allah ya ce kuna tsammanin na halice ku ne dan wasa? Ka faɗa mana annabi guda ɗaya da Allah ya turo, annabin fim, ka faɗa. Babu. To waye kai a cikin addinin musulunci? Lokacin da mutane suke yin magana, kai da bakinka ka buɗe baki ka ce kai ba malami ba ne. To me haɗa ka da maganar malamai? Akwai wanda ya zo yake ce muku ga yanda za ku yi, ga yanda producer ya kamata ya yi, ko ga yanda za ku yi directing ɗin fim ɗinku? Akwai wanda ya sanya ake a baku abin da kuke karantawa, ku fito ku zo ku yi haddansa, kun ce shirya fim ɗin akwai wahala? Wa ya san yadda ake yi? Saboda ba fim ɗinmu ba ne. Yawa, amma dai mun tabbatar muku da cewa barna kuke yi, ba ta tarbiyyar al'umma kuke yi. Saboda haka ka zo gaya, kai mai wannan maganan, ka zo gaya, ka zo gaya, ka zo gaya. Saboda haka duk wanda ya fito a fim ya ce ya yi ridda, ya yi ridda. Ba a wasa da addini. Duk wanda ya fito a fim ya ce yana bautan dodo, to bautan dodo yake, ya gama sai ya musulunta, an masa wa'azi. Duk wanda ya fito a fim yana musulmi ya ce shi krista ne, to ya zama krista sai ya musulunta bayan wannan. Saboda ba a wasa da addini. Saboda haka ba za ka fito ka nemi ka gaya wa mutane maganan banza ba, ka gaya musu maganan shirme ba. Saboda haka ƴan ɗariƙa kun ji kunya da ku da malamanku. Wallahi tallahi kun ji kunya ku da malamanku. Kun kasa kare addininku, kun kasa kare aƙidarku, kun kasa kare fahimtarku. Kun turo ƴan daba su zo su yi ta'addanci, ba su samu sa'a ba, kun ƙara da ƴan fim yanzu, ƴan Kannywood ne za su kare muku addininku? Jahilai wanda ba san addini ba. Shi yasa muke faɗa a yi hattara, bayan da za a yi a ɗauki wawa a maida shi yana da matsayi a cikin addini. Hidiman addini na masu addini ne. Hidiman addini na masu addini ne. Hidiman addini na masu addini ne. Saboda haka abin da ƴan ɗariƙa suke yi jahilci ne, hauka ne. Jahilci ne, hauka ne, tsagwaranta. Yawa, a bar hidiman addini ga masu addini. Wannan kenan. Gaba na biyu da nake so in warware shine akwai gaban maganan da wani ya fito yake yi akan maganan ai ya ji wani malami yana yin magana akan cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan Imru'ul Qais, akan cewa shine shugaban mawaka da zai ja su zuwa gidan wuta. Eh, Imru'ul Qais shine shugaban mawaka da zai yi jagorancin su zuwa gidan wuta. Hadisin bai inganta ba. Eh, hadisin bai inganta ba. Hadisin bai inganta ba.
Lallai, amma bai hanawa a babin tahazir a yi magana wa mutane akai. Malaman musulunci sun yi magana, kamar Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid ya yi ishara, wato ainihin Sheikh Al-Arnaut ya yi magana akan wannan hadisi. Imam Nasiruddin Albani ya yi magana a cikin Da'iful Jami akan cewa wannan hadisin bai inganta ba. Wani hadisi ne? Hadisi ne da yake cikin Musnad Imam Ahmad, yana nan a cikin Mu'jam na At-Tabarani, wanda wato ainihin aka rawaito, Abu Huraira ya rawaito hadisin, yake cewa wato ainihin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ce wai an ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa animru'il Qaisi, akan Imru'ul Qais, animru'il Qais zaka rajulun mazkurun fi dunya, ce mutum ne wanda ake yawan ambatansa a duniya, amma kuma mansiyun fil akhirah, amma za a mance shi a lahira. Sharifun fi duniya, yana da matsayi a duniya saboda mawaki ne, mutane da yawa sun san shi. Khamilun fil akhirah, amma a lahira wulakancacce ne. Yaji'u yawmal qiyama, annabi ya ce wai zai zo ran tashin alqiyama, biyadihi liwa'u shu'ara'i, a hannunsa akwai wato ainihin tutan mawaka, ya quduhum ilan nari, zai kai su zuwa wuta. Wannan hadisin bai inganta ba, amma dai babu laifi ai amfani da shi a babin tahziri mawaka su fita wato ainihin daga yin waƙa. Lalle wannan hadisin bai inganta ba. Arnaut, Imamu Arnaut wato ainihin ya kawo shi a cikin bayanai da ya ce isnadin sa da'ifun ne jiddan. Imam Nasiruddin Albani ya gwada cewa da'ifi ne a cikin Da'iful Jami. Saboda haka wannan hadisin kafa dalili da cewa Imru'ul Qais zai jagoranci mawaka su je wuta, babu shakka hadisin bai inganta ba, amma baya hanawa a yi mene, a yi tahziri wa mutane da shi domin su nisanci wannan. An gane wannan? Wannan kenan. Saboda haka wannan shine matsaya ta ilimi akan wannan bayani. Batu na gaba, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, baka zama cikakken mai imani dole dole sai ka yi imani da wannan. Dole sai ka yi imani da wannan. Wannan dalilin ya saka akwai, bari yi playing ɗin bidiyo na Sheikh Mustapha Al-Adawi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniya a yanzu. Ga maganarsa, ga lokacin da aka wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne na duniya, da aka tambaye shi akan wannan hadisi da ake ta taburza a kanta, inna abi wa abaka finnar, me ya faɗa? Gashi nan.
اتفضل.
Sheikh Mustapha.
دلوقتي سيدنا حضرتك، أنا سمعت حديث لحضرتك في الفتوى، قلت الحديث بتاع النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن والده قال ان أبي واباك في النار، حضرتك قلت حديث به شذوذ يعني.
أنا قلت به شذوذ، قلت في صحيح مسلم.
يعني إيه به شذوذ؟
لا، أنا ما قلت به شذوذ. أنت لا أنت أنا قلت حديث إن أبي وأباك في النار صحيح مسلم، هذا الذي قلته بالضبط.
طب وهل فعلا يا سيدنا ان النبي يعني والده هيبقى في النار يعني؟
والله الأمر إذا ثبت الخبر الذي قاله الرسول، بس ما أستطيع أتكلم بهذا التعليق.
To kaji malami kenan, malami cikin malaman duniya. Wani ne bugowa yake tambayar sai ya ce hadisin inna abi wa abaka finnar, ya ce fihi shuzuz, ya ce ka ce fihi shuzuz, ya ce la, ana ma qultu fihi shuzuz, ya ce ni ban ce akwai shuzuz a cikin hadisin ba. Yace to menene matsayarka? Yace hadis sabata fi Sahih Muslim anna rasul qala dhalik, cewa hadisin ya tabbata Sahih Muslim, manzo Allah sallallahu ya faɗi haka, fa huwa musallam, mun mika wuya shikenan, annabi ya faɗa magana ya ƙare. Wannan shine maganan malami. To amma menene maganan dan Kannywood? Maganan dan Kannywood, dan fim, jahili, jaki, tantirin dan iska, mai bata tarbiya, mai rawa da yan mata, mai mu'amala da mata masu zaman kansu, shi kuma me yake fita? Me ya fito ya ce? Shi dan daba, bari ya fito kawai gwada maka mene, ya gwada maka duk wanda ya faɗi wannan maganar tsinanne ne. A Najeriya yake wannan haukan malam. Ga malami na duniya abin da yake faɗa nan akan cewa hadisu musallam, mun mika wuya, annabi ya faɗa magana ya ƙare. Yawa. Amma kuma kai jahili dan fim a Najeriya, kai kuma ka fito kana ce kaza. Malami, malaman duniya, malaman da duniya ta shaida da ilimin su, ga abin da suke faɗa, kai kuma ga abin da kake faɗa. Man anta? Man anta fi dinil islam aslan? Waye kai idan ana magana addinin musulunci? Waye kai?
Dan fim, dan iska mara tarbiyya kawai, me gurɓata tarbiyyan al'umma. Wake mata kai? To ga maganar malami nan. Ai ku bari da Allah sake sa muku. Tambaya aka masa. Gashi nan. Na'am.
السلام عليكم.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيدنا، كيف حضرتك؟
تفضل.
لو أنت سيدنا حضرتك، أنا سمعت حديث لحضرتك في الفتوى، قلت الحديث بتاع النبي صلى الله عليه وسلم لما سئل عن والده قال إن أبي وأباك في النار، حضرتك قلت حديث به شذوذ يعني.
أنا قلت به شذوذ؟ قلت في صحيح مسلم.
يعني إيه بقى به شذوذ؟
ها؟
يعني إيه به شذوذ؟
لا، أنا ما قلت به شذوذ. أنت الآن قلت حديث إن أبي وأباك في النار، صحيح مسلم، هذا الذي قلته بالضبط.
طب وهل فعلا يا سيدنا إن النبي يعني والده هيبقى في النار؟
والله الأمر إذا ثبت الخبر الذي قاله الرسول، بس ما أستطيع أن أتكلم بهذا، تعليقي على ثبوت الخبر وهو في مسلم. السلام عليكم.
Aita ya ce iza sabata alhadis, ya ce iza sabata alhadis fala qawla fi, intaha. Sabata alhadis fi Sahih Muslim, intaha, ala sam'i wa ta'a. Mun ji mun bi, shikenan. To yanzu za mu yadda kawai mutum haka kawai dan iska dan jagaliya kawai sai ya zo ya ce wai ga abin da malaman duniya suka yadda da shi, ga abin da ya tabbata annabi ya faɗa, kar mu yadda da shi, mu zo mu yadda da maganan dan jagaliya, mu zo mu yadda da maganan dan Kannywood? Ai wallahi tallahi sai Allah ya tambaye mu akan wannan. Saboda haka ya kamata ku sani, ba fa jin daɗi muke yi ba in ana karanta wannan abun. A'a, annabi ne ya faɗa. In karatu ya zo kai dole mu faɗa. Wannan shine abu na gaba. Ba Malam Musa Lukuwa ne shi shi kadai ba yake da wannan fahimtan ba. Ba fa Malam Musa Lukuwa shi shi kadai ba ne. Kaf malaman Najeriya ahlus sunna waɗanda suke da ilimi akan ilimin hadisi, wallahi ba wanda yake musu da wannan hadisin rankata kaf ɗinsu yawa. Sai dai ɗan son ya gamsar da mutane, sai dai ɗan neman followers, sai wanda bai so a zage shi, sai kuma matsoraci yawa. Kafin Malam Musa Luko ya karanta wannan abun, ya gabata a baya Dr. Sani Rijiyar Lemu ya yi karatu akan wannan, kuma gashi bari dan samu ku kaɗan ku ji kafin sai in je gaba na ƙarshe. Na.
Wa fi riwaya, a wata riwayar, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam zara qabra ummihi fa baka wa abka man hawlahu. Ya ziyarci kabarin mahaifiyarsa, fa baka, ya fashe da kuka, wa abka man hawlahu, waɗanda ke tare da shi, sahabbansa da suke tare da shi suka fashe da kuka. Wannan ya faru bayan Fathu Makka. Bayan Fathu Makka ya zo wurin da ake kira Jaihun ko Al'abwa, inda aka binne ta yayin da ta rasu. A wannan guri ne ya tsaya, ya shiga makabarta, sai ga kamar yana magana, sai kuma aka ga ya fashe da kuka. To shine Sayyidina Umar ya je ya tambaye shi me yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa ya nemi izini daga ubangijin sai ya nema wa mahaifiyarsa gafara, ba a bashi ba. Sannan kuma ya nemi to a bashi damar ziyarar ta, aka bashi wannan damar. Wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa adina li, fazuru al-qubura, don haka ku ziyarci kaburra, fa innaha tudhakkiru al-maut, tana tunatar da mutum mutuwa. A wajen ziyarar kabari ba a tantancewa tsakanin wanda ya mutu akan musulunci da wanda ba akan musulunci yake ba. Ziyara ta izina, ba ziyara ta addu'a ba. Ziyarar da zaka je ka yi wa na cikin makabartar addu'a shine zaka ziyarci a kabari na muminai. Amma in ziyara ta izina ta ka ɗau wa'azi daga wannan duniya shine sai ka ziyarci a kowane ma kabari. Wata bata an Anas fi sahih, ya tabbata daga Anas dan Malik, Allah kara masa yarda, a cikin Sahih Muslim, anna rajulan qala ya Rasulullah, wani mutum ya ce wa ya ma'aikin, ya ce ya ma'aikin Allah, aina abi, ina mahaifina? Qala fil nar, ya ce yana wuta. Falamma qafa da'ahu, yayin da ya juya baya ya tafi, sai ya kirawo shi, fa qala inna abi wa abaka fil nar, mahaifina da naka suna wuta. Waɗannan hadisai Duk hadisai ne sahihai, malamai da dama sun Nasa'i ya ruwaito hadisi, Abu Dawud ya ruwaito hadisin Kitabul Janaiz, hadisin Abu Huraira yana cikin Sunan Abi Dawud. Haka nan Nasa'i a cikin littafinsa Al-Mujtaba ya ruwaito hadisin, har ma ya masa babi, babu ziyarati qabril mushrik, babin da yake nuna halaccin a ziyarci kabarin wanda ba musulmi ba, wanda ya mutu yana shirka. Sai ya kawo hadisin Abu Hurairah da muka karanta, istazantu rabbi an astaghfira li ummi. Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa ya ruwaito shi, a Al-Hakim Al-Mustadrak ya ruwaito shi, Baihaqi a cikin Dalail an-Nubuwa, Qur'ani, al-Imam Tabari a ƙarƙashin tafsirin waccan aya ta suratul Tauba, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu, ya ruwaito waɗannan hadisai gaba ɗaya.
To, kaji? Saboda haka ashe ba Malam Musa Lukuwa ba ne kawai mai wannan fahimtar a Najeriya ba. Malaman sunna na Najeriya ranka ta kaf, in dai mutum shi ba munafuki ba ne kuma ba matsoraci ba ne. In dai mutum ba munafuki ba ne kuma shi ba matsoraci ba ne kuma ba mai son gamsar da mutane ba ne kuma ba dan maja ba ne, wallahi tallahi yayi imani da wannan hadisin a cikin ransa, sai dai yana tsoron mutane ba zai iya karantawa ba. Yawa, yana tsoro shine ya gwammaci gwande a nan ya gamsar da mutane ya je lahira ya tarar da Allah. To za mu je gaban Allah gaba ɗaya. Mu idan annabi ya faɗi magana ko ya saba ma koma waye ne za mu faɗa. Yawa. Gaba na gaba zan warware wata shubuha guda biyu. Shubuha ta farko suna cewa wai me kuke jin daɗi idan kuna faɗan wannan magana? Ba daɗi muke ji ba. Ba daɗi muke ji ba idan muna faɗan wannan magana. Wallahi summa tallahi summa billahi, wallahi ba daɗi muke ji ba. Amma kuma ba za mu ƙaryata annabinmu ba. Sannan masu wannan maganan ƙalubalen da nake tura musu shine ku kawo inda annabi sallallahu alaihi wasallama, ku kawo inda annabi sallallahu alaihi wasallama yayi magana akan abi iyayensa. Aya ɗaya takko hadisi maudu'i. Ku kawo inda Allah maɗaukakin sarki ya ce iyayen annabi ya turo mana. Ku kawo ko hadisi na ƙarya, ku kawo inda annabi ya ce an turo mana mahaifinsa, ko ya ce a ji daga bakin mahaifinsa. Sannan bayan haka ku kawo aya ko guda ɗaya da Allah ya ce a bi iyayen annabi. Dan Allah ku kawo. Son zuciya ne zagwaranta. Warware shubuha na gaba shine wayanda suke magana akan su ahlul fatara ne. Suna magana akan ahlul fatara. To a kawo hadisi guda ɗaya da annabi ya ce ahlul fatara yan aljanna ne. Babu wannan hadisin, ƙalubale muke tura ma kowa. Inda annabi ya ce ahlul fatara yan aljanna ne. Sai dai ka kawo bayanai na malamai cewa za a musu ikhtibar a filin tashin alkiyama kafin Allah ya kai su aljanna. Sa'annan kuma sai dai ka kawo tijiwal da malamai suka dinga yi na tattaunawa akan cewa yaya makomarsu da abubuwansu zai kasance. Da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Sannan da ayoyi da suka zo kaman aya da Allah Maɗaukakin sarki yayi ishara wato ainihin akan cewa wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, Allah da yake cewa ba ma azabtar da wasu face sai mun tura musu da manzo. To idan ya kasance ka yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki ba zai azabtar da wasu al'umma ba sai ya tura musu da manzo, to ya za ka yi da ayan da Allah ya ce wa in min ummatin illa khala fiha nadhir? In min ummatin illa khala fiha nadhir, babu wata al'umma face ya gabata Allah ya turo mata da mai gargaɗi. To wannan ya gwada kenan cewa akwai masu gargaɗi a lokacin da su suka rayu. Ya aka yi Warakata bin Naufal Ya kasance akan addinin Nasraniya? Ta yaya? Ta yaya? Ta yaya aka yi Waraqata bin Nawfal ya kasance addinin Nasraniya idan babu mai gargaɗi a wannan ɗan tsakanin, idan babu addinin Nasraniya da addinin Annabi Ibrahim? Saboda haka la malja wa la malja minna illa ila Allah an nusaddiqa ar-rasul, mu gaskata annabi, mu gaskata abin da yake faɗa, mu yadda da abin da annabi ya faɗa, kawai shikenan. Wannan shine kawai mafita a wajenmu. Wayannan abubuwa da kuke ji, malamai da yawa sun nan kaito shi. Faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna abi wa abaka fin nar, ba wai Imam Muslim ne kawai rawaito ba, Imam al-Baihaqi ya rawaito shi a wato ainihin a cikin littafinsa, wanda Imam al-Baihaqi nan ya rasu tun hijira tana shekara ta 458. Imam an-Nawawi ya zo yayi bayani ƙarƙashin sharhin hadisin da yayi, wanda Imam an-Nawawi nan ya rasu shekara ta 676, ba wai abu ne na kwanan nan ba. Malamai da yawa ga sunan waɗanda suka mene suka wato ainihin yi bayani akan wannan. Saboda haka wayannan bayanai da ake ta mummurza su, hanya mafi sauƙi shine ku rufe wannan babin, ku rufe shi. Yawa, ba wanda ya isa ya toshe maganan annabi idan ya faɗa. Hikiman in baka gane ba, dama ba dole ne ka gane ba, amma dai annabi ya riga ya faɗa. To me yasa baka gane hikiman? Me yasa annabi, me yasa Allah ya saukar da ayan tabbata da bil abin wa tabba? Ba babban annabi ba ne? Har yau kana karantawa, me hikiman karanta ayan? Ka san laifinsa? Shi ba jinin annabi ba ne? To gashi nan. Saboda haka ka bar abun yadda annabi ya faɗa, magana ya ƙare. Wannan kenan. Gaba na ƙarshe, gaba ne na bayanai da wani alƙali na ga yayi a nan Zaria, a nan Sokoto. Allah ya saka masa da alkhairi, yayi maganganu masu kyau. Sa'annan kuma sannan sai bayani akan cewa wannan mas'alar bai kamata a ɗauko ta ba tun da annabi tambayansa aka yi. Ai wani ne ya zo ya tambaye sa aina abi, kaga tambaya ce cewa aina abi, ina babana? Sai ce masa wato ainihin abuka finnar. Falamma qaffa, lokacin da ya juya baya, na dahu sai kira shi sai ce inna abi wa abaka finnari. To bai kamata tunda tambayan annabi aka yi, to bai kamata Malam Musa Lukuwa, Allah ya kara masa lafiya, shi mai kawo wannan abin yanzu ba, sai ya bari sai an tambaye shi. A'a malam, ai Malam Musa Lukuwa tambayan da ya kamata ku yi shine satin da ya karanta abin, satin da ya gabata kafin satin ya karanta? Bai karanta ba, kaga karatu ne zo kai kenan. Watan da ya gabata ya karanta abin? Bai karanta ba, karatu ne ya zo kai yanzu. Wata biyu da ya gabata, shin Malam Musa Lukuwa yayi wannan karatun? Bai yi ba. Wata uku yayi, bai yi ba. Shekara ɗaya da ya wuce yayi, bai yi karatun ba. Shekara 2 da ya wuce yayi, bai yi karatun ba. Shekara 5 da ya wuce yayi, bai yi karatun ba. Sai dai idan ana karatu gaba ya zo wajen sai ya karanta. Idan ka ce a bar wannan sai karatu ya zo kai, saboda shi ma annabi tambaya aka masa. To dan me yasa kuke karanta hukunce hukuncen al'ada na jinin haiba da jinin aihuwa? Sai ku bari kuma sai an yi tambaya, tunda tambaya aka yi, sahabi tambaya yayi a cikin Alkur'ani Allah ya ba da labari, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatahurna fa idza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. To amma ya malam, ai kuna karanta hukunce hukuncen mace mai al'ada, kuna karanta hukunce hukuncen mace mai nifasi, dan me yasa kuke karantawa? Me yasa kuke karantawa? Sai ku bari sai an tambaya kenan. In dai ka ce wai duk wani karatu in kana yin sa abu ya zo kai ba za ka karanta ba, za ka tsallake sai ran da aka yi tambaya. To tambayoyin da aka yi su a cikin Alkur'ani mai girma kusan guda 9 ko wani abu makamancin haka, ko guda 11, wa'annan tambayoyin to dukkaninsu ashe za a rufe su. Kaga kenan bai kamata a zo a raba gado ba. Dalili, saboda sai a jira sai an yi tambaya, amma bai kamata a karanta mutane maganar raba gado ba. Dan Allah ya ce wa yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala inumru'un halaka. Yawa, kaga sai a ajiye shi. Sannan bayan haka tambaya Allah yi wa yas'alunaka anir ruh, sai Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Wannan tambaya ma kar a karanta shi sai ran da mutane suka tambaya.
Ayan an zo a dinga tsallakewa, matuƙar za a tsallake wannan tunda annabi tambayansa aka yi. Kazalika wa yas'alunaka anil Anfal, qul al anfalu lillahi war rasul fattaqullaha wa aslihu zata bainakum wa ati'u Allaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Shi ma ajiye shi, kar a karanta, ba za a fassara ba, sai a jira sai ranan da yaƙi ya tashi mutane suka yi tambaya kan al-anfalu, ya ake raban wato ainihin ganima. To sai Allah ya zo yi mene? Sai malami ya ɗauko ya zo ya karanta. Kaga kenan za a rufe ayoyin tambaya duk a cikin Alkur'ani mai girma. Duk hadisan da suka zo akan tambaya duka wallahi za a rufe su, wallahi za a rufe su ya mala, dukkanin su sun cancanci a rufe su. Wani ya zo ga hadisin Jibril da ya zo gaban annabi ya tambaya, fa akhbirni anis sa'a, fa akhbirni anil iman, fa akhbirni anil ihsan. Duk ba za a karanta ba, sai a rufe su duka. Sai mu jira, ba za mu karanta wa mutane ba har sai ranan da mutane suka yi tambaya akai. Tunda shi ma wannan sai da wani ya zo yi tambaya tukunna. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu yi adalci wa kanmu kawai. Kada ku biye wa jahilai mala, kada ku biye wa jahilai, kada ku biye wa jahilai. Yawa jahilai ne ya kamata su bi hadisin annabi, ba hadisin annabi ne za a lankwasa shi ya bi su ba. Tantiran yan iska, yan jagaliya su ne ya kamata a lankwasa su sun bi hadisin annabi, ba wai hadisin annabi za a lankwasa shi ya bi su ba. Tantiran marasa tarbiyya, yan Kannywood, su ne za a lankwasa su su yi biyayya wa hadisin annabi, ba wai hadisin annabi ne za a lankwasa shi ya musu biyayya ba. Wannan ita ce muntaha sidik. Kuma da ya aka yi hayaniya yake tashi? Saboda kun daina karantawa, saboda kun daina karantawa ne shi yasa hayaniya yake tashi. Wallahi da a ce abin ya bi jikin mutane, an karantar da su, an koya musu, wallahi duk lokacin da aka karanta ba za yi hayaniya ba, da magana ya kare. To amma kun ajiye saboda kuna tsoron mutane, kun ajiye saboda kuna tsoron zagi, kuna tsoron rayukanku. Mu rayukanmu ba bakin komai yake ba. In dai har gaskiya za ta fito, al'umma za ta gane ga yadda annabinta ya rayu, ga adalcin musulunci, ga yadda musulunci yake tafiya, musulunci bai lankwasa kai ma kowa, sai dai abin da ke cikin littafi dole a karanta. Wallahi tallahi da shi kenan, ko da rayuwarmu zai kare, falillahi alhamdu, magana ya kare. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi al-mustadrak ya tabbatar da cewa ayyun nasi a ajabakum imana, annabi yake tambaya, ya ce wa yafi burge ku wajen imani? Yake tambayar sahabbai, suka ce al mala'ika. Yace mala'iku ya ba za su yi imani ba suna tare da Allah? Suka ce to al-anbiya, annabawa. Yace ta ya annabawa ba za su yi imani ba suna tare da suna wahayi na sauka a gare su? Yace to, suka ce a sahaba mu. Yace ta yaya ku ba za ku yi imani ba kuna tare da ni? Kalu, sai suka ce to yanzu mun baka gari. Kada sai ya ce hum qaumun, wasu mutane ne, yaji'una min ba'di, da su zo bayana, yajiduna sufan, su samu takaddu, fa yaqra'una bima bihi, sai su karanta abin da ke cikin sa, min nabi, su imani da shi. Mun samu a sai Muslim, mun karanta, mun yi imani da shi. Mu ba za mu kasance a fatu min ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd ba. Sai Muslim shi ya kawo bayani akan cewa Abu Talib ya mutu yana saman wuta, mun yadda. Shi ya kawo bayani, Muslim shi ya kawo, ya rawaito hadisi, Abu Talib ya mutu bai karɓi kalma a bakin annabi ba, mun yadda. Kuma Muslim ya kawo bayani, annabi ya ba da labari cewa iyayensa suna wuta, kuma cewa za mu yadda ba. Mun zamo afa tu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yurduna ila ashaddil adhab wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Saboda haka ba wani jahili da za mu gamsar da shi, ba wani jahili da za mu gamsar da shi, ba wani jahili da za mu gamsar da shi. Saboda haka malam, maganan da kake faɗa akan cewa la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum, ai karatu ne Malam Musa Luko yake yi, abin ya zo kai ya karanta. To tunda karatu yake yi, huɗu ba yake yi, mas'ala ta zo kai ya karanta, shikenan magana ya kare. Tunda ya karanta kuma shikenan an wuce wajen. Yanzu sai kuma wani gaba in ya samu. To in aka ce duk abin da wai saboda tambaya ne, saboda tambaya aka yi wa annabi a cikin hadisi ko kuma tambayoyi ne, to sai mu jira mu ma sai an mana tambaya. To duk hukunce hukunce za a ji su. Yawa, wa yasalunaka ani sa'ati ayyana mursaha, ita ma ba za a karanta ba sai ranan da wani ya tambaya kan tashin alkiyama. Yawa, wa yasalunaka anil Anfal, ba za a karanta ba, za a ajiye sai ran da wani ya tambaya. Wa yasalunaka anil jibal, ba za mu ba da labari ba, muka zo kan ayi za mu tsallake hi mu ce sai ran da wani ya tambaya. Wa yasalunaka anil jibal fa qul yasifu rabbi nasfa wa yazaruha qa'an safsafan la tara fiha iwajan wala amta, sai mu ajiye kenan. Wal waqi'u ghairu al waqi', laysa hadha mantiqan aslan. Wannan ba bai dace ma da kaidan ilimi ba gaba ɗaya. A ce saboda la tasalu an ashiya'a in tubda lakum Tasu'ukum. Saboda haka yanzu wai ganin haka wai Malam Musa Lukuwa ya laifi. Wallahi Malam Musa Lukuwa bai laifin komai ba. Karatu ya zo kai ya karanta, kuma ko mu muke tafiya karatu ya zo kai za mu karanta, daga nan shikenan mu wuce. Aqidan Ahlus sunna shine in ana karatu, karatu ya zo kan wannan mas'ala ko wani ya tambaya, za a amsa masa a wuce, shikenan. Ka faɗa dan Allah, muhadara Malam Musa Lukuwa ya kan abun nan? Ba muhadara yi ba, huɗu ba ne ya biyo ta kai yayi, kuma shikenan ya wuce. In ba din yan iska yan jagaliya sun kawo wannan magana ba, wa ma zai ɗauki magana a bakin wani abu? Ka gaya mun malamin Ahlus sunna guda ɗaya da ya taɓa shirya muhadara kawai dan yayi magana wai akan iyayen Annabi. Ka faɗa. Saboda su ɗin ba wai maudu'i ne wanda zai ƙari mutane a musulunci da wani abu ba. A'a, maudu'in shine a ƙara maka tauhidi, a ƙara maka mene, a ƙara maka imani, a ƙara maka ikhlasi, a ƙara maka tsoron Allah, ka san Allah, ka gane an zo faɗuwa ba a kiran kowa sai Allah, ka gane neman taimakon Allah ake yi, ka gane babu wanda ake neman agajinsa sai Allah. Iyaka daidan ɗin kenan. Akwai da kai hadisan Annabi, in karatu ya zo kai a karantar da kai, magana ya ƙare. Amma ka gaya mun mimbari na Ahlus sunna da suka mai da shi wajen karanta wannan hadisin. Ka gaya mun yan izala a lokacin da suka tashi wa'azin ƙasa suka ce wannan hadisin nasu karantar. Ku faɗa in kuna da gaskiya. Ko wa'azi na jaha, ku faɗa. Babu. Haka Ahlus sunna as-salafiyya, babu wani wanda ya kafa mimbarin sa ya ce bari wannan hadisin zai zo ya karanta a wa'azi na ya je jaha ko an gayyace shi ko an yi wani abu. A'a, sai karatu ya zo kai ko kuma an samu gaba da yake da alaka da wannan, sai a karanta wa mutane, magana ya wuce, shikenan. In ba dun jahilai tantirai yan iska yan jagaliya yan sara suka da yan Kannywood yan bambadanci ba dun sun shigo cikin harkan ba. Harka ce ta ilimi wanda za a ba da dama wa masu ilimi su yi magana. Saboda haka gaskiya wannan magana kuskure ce, kuskure ce maganar da alkali yayi akan cewa ba za a tambaya ba, ba za a ba da bayani akan wannan hadisin ba sai an yi tambaya. A in mai tambaya yi tambaya, za a bashi amsa. Kazalika kuma idan karatu ya zo kai, za a karanta kafin a wuce. Ba mu tsoron kowa, za mu karanta, amma daga nan magana ya ƙare. Saboda haka wannan ita ce matsayar. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. Muna daɗa addu'a, muna ƙara addu'a. Malam Musa Lukuwa, Allah maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi. Malam Murtala Asa da Bardan Sunna, Allah ya tsare shi, Allah ya tabbatar da mu akan shiryarsa, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, Allah ya tsare muku imaninku. Sa'annan kuma matasa, yadda aka san Ahlus sunna ba sa zanga-zanga, ba sa tada hankali, ba sa ƙone-ƙone, ba sa jahilci, ba sa takalanka, ba sa karya doka, to mu zauna akan haka. Zanga-zanga baki da mu ba ne. Saboda haka kada wani Ahlus sunna daga Gombe ko daga Kebbi ko daga Sokoto ko daga Niger ko daga ina ko daga Kano ya ce zai tada zanga-zanga. Mu ba ma zanga-zanga, zanga-zanga ba addini ba ne. Kuma ba ma tada tartsatsi, kuma ba ma kin yin biyayya wa hukuma, kuma ba ma tashin tashina, ba ma fito na fito da gwamnati. A'a, aqidar mu shine za mu kare da gaskiya. Ɗazu na yi bayani akan cewa a tara malaman Sokoto wa Malam Musa Lukuwa. Wannan shine abin da Fir'auna yayi. Kada mutane, kada malaman ɗariƙa su sake Fir'auna ya fi su kan gado. Kada gwamnatin jihar Sokoto ta sake Fir'auna ya fi ta tunani. Kada wato ainihin majalisan sarkin musulmi su sake Fir'auna ya fi su tunani. A'a, a haɗa ma Malam Musa Lukuwa malamai su zauna tare da shi. A haɗa wa Malam Murtala Asada malamai su zauna tare da shi. A warware, a zare ta tsakanin zare da abawa. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka wannan shine bayani na. Ku yi haƙuri, kun ga wato ainihin lakcan tana zuwa ɗaya bayan ɗaya, saboda la yajuzu ta'khirul bayan fi waqtil haja. Barna tana shigowa, muna kallanta, da ikon Allah muke sa mata wato ainihin ruwa domin mu kashe ta. Iya iyawan mu, iya abin da za mu iya kenan, mu isar da saƙon da bakin mu domin abin ya kai ma waɗanda ya cancanta ya kai. Mai rabo ya gyara, wanda zai ci gaba da tafiya akan barnan sa ya tafi. Li yahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyinatin. Saboda haka ba abun mamaki ba ne ko cikin dare ko ƙarfe 11 ka sake ganin kyamara ne ya sake kunnuwa, saboda barna ba ma barinta, ko kaɗan ba ma barinta. In dai muka ganta, to da ikon Allah sai mun bi ta, mun tattaka ta, mun mummurƙusa ta, mun lallasa ta da ikon Allah. Wayannan malamai namu, Allah ya kara musu albarka, Allah ya samu wanye lafiya insha Allah ta'ala. Yan ɗariƙa kun ji kunya, ɗariƙa ba su da malamai, shehunan ɗariƙa an ji kunya na Sokoto. Ɗan daba ya kasa, ɗan jagaliya ya kasa, an ba da kwangila kuma wa 'yan Kannywood. 'Yan fim ɗin Hausa ne da su kare muku aƙidar ku, 'yan fim ɗin Hausa ne yanzu za su kare muku mene fahimtar ku. An ji kunya wallahi, wallahi an ji kunya, an ji kunya. Allah ya samu wanye lafiya. A nan dan da sa'aya. Wa subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.
Nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.